To yanzu za mu tafi as-sujudu alal ardi. Muna cikin batun abin da ya shafi a fiqhul hadisi ko ana kawo mana fahimtoci na malamai akan abin da ya shafi a maganar da aka yi mana ta ju'ila liyal ardu masjidan wa tahura. Satin da ya wuce mun kawo abin nan, an kawo mana maganganu na malamai. Ina jin yau kaman ƙarƙarewa ma za mu ta ƙarƙare mu ƙarasa shi ko? Yawwa, ina ne muka yada zango kenan? Yawwa, ina jin nan ne ko? Baya gaɓar da muka tsaya a kanta, mun tsaya a gaɓar da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi aka ce qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al ardu kulluha masjidan, ƙasa ko gaba ɗayanta nau'in kashe-kashenta abun ɗora goshi a sujada a kai ne. Sai ce mana illal maqbarata wal hammam, sai makabarta da banɗaki ita ce ba a yadda a yi abin da ya shafi sujuda a kai ba. Banɗaki najasa haƙiƙiya, makabarta kuma kare zuciyar mu'allafati qulubuhum na wa'inda ba musulmi ba ko kuma musulmi wa'inda suke ganin cewa yanzu in ka je wani kabarin wani babban ban Allah, kaga dai ba dai kabarin duk duniya da ya kai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi nan a Madina. Amma ko yanzu ka je wajen da ka sashi a gaba kana assalamu alaikum ya zo ana shirk shirk shirk, ba sai kai wannan ba. To saboda wannan mushrikan ne an lura irin batun cewa kan mi sujuda akan makabarta, kuma ba wai ita ƙasar makabartar ba, kawo kan dandamalin doron kabari ka ce Allahu akbar, kabarin wani babban ban Allah mai daraja. In kawo zai ji nauyin ka, nauyin ka ya kai ƙasar da aka je buga masa, kaga ba damuwa ba ne dan kawo kan kabari ka sallah, daɗi ma zai ji. Amma saboda zuciyar mara lafiya shi za ka yi wa fami, tunda har yanzu ana fama da su. To da ana fama ma a waje da ya hango kan kabari to ka fama shi zai shigo gari ya ta hauka, ya ce ga wani can ya ga tsakiyar kabari saboda shirka ya ta sheƙa ma shi mai ruwa, sai ya ga ka kuɗi a ciki. To saboda haka irin wannan sai manzo Allah ya ce mana ƙasa dukkanin ta abin sujada a kai ne, amma banda kabari. Kaga ai da wannan hadisin ne suke ce mana in banda kafirci na Asia ku je ku ebo ƙasar kabari wanda manzo Allah ya haramta sujada a kai. An lura, amma ƴan makabara aka ce mana ko? Yawwa, abin da ya shafi makabarta da abin da ya shafi hammam ban ɗaki, ƙasan nan ce ba a sujada a kanta. An lura, kasan ana ƙalubalantar mu da wannan. To wannan shine rabawa biyu, kamar da aka ce mana kan mu rinƙa sa hoto a ɗakin mu a ɓangaren gabas alƙibla, shi ma gudun kada kana ibada wani ya zo ya ce wannan abin kake bauta. Saboda idan ka jaza masa ya faɗi haka, to yanzu fa rigima ce ya ƙulla, sai an je lahira babban aiki ne. Kai ba shi ba wannan abin kake bauta, sai ce shi kake bauta, shi kuma Allah ya san kai shi kake bauta. An lura? To kamar irin wa'annan abubuwan duk shi ke sa ake kauce. Kamar mu kaga yanzu mutum ya zo ya kai da dan ƙariran hoton malam Zakzaky a ɓangaren gabas ka sa a gaba, ko wani majalisa ce ta yan uwa a ganku da dan ƙariran hoton malam Zakzaky kun tada iƙama ku ya Allahu akbar, sai ka ji ka gani ko an gaya muku mutanen nan da kaɗan kaɗan gashi ne yanzu Zakzakin ma suke bauta. Haka za su ce tunda ba tsoron Allah ke gare su ba. Yanzu wannan tirayam ɗin sha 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 da yake ta hauka, wai magana dai akan zaɓe, wai duk azabar da gwamnati za ta yi wa in dai yan shi'a ne ba matsala ba ne, saboda yan shi'a ba sa bin doka. Amma doka tawa? Ai da ya kamata ya yi tamyizin dokar tawa. A gani ko ta gwamnati, to ta gwamnatin daga ina ta zo? Sai ya duba. Ai mu wannan salsalan muka an ce wai sanin asali ko shi yasa kare me yau shi dan bai san asalin dokar daga ina ba take, shi yasa yake bi ai. To mu sanin asalin dokar ta ina ce, shi yasa ba ai ba ma bi. Ka gani? Kuma ya ce wai ba ma zaɓe har wala yau. Ya manta da inna Allaha tsafa adama wa nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamina, ala alamina zurriyatan ba'dha min ba'd. To wancan zaɓen da Allah ya shi muka akai, saboda haka ba za mu ƙara sake wani ba in dai wai mu samu shugaba ne. In kuma zaɓe ne mu zaɓo ma'aikaci, su kuma ba ma'aikata suke zaɓa ba, mahaukata suke zaɓa. Suna a matsayin shugaba yake a wajensu. Kuma turayen ba zai yadda a ce masa gobe kiyama su tashi tare da Buhari ba. Ko kamar yanzu in Allah ya karɓe shi a wannan lokacin, a ce gobe kiyama an ce ana tada kowace al'umma da imamanta, an ce ina jagoran Tirayam, sai ce Tinubu ne. Dama ya ce musulun musulun ko, sai zo yana kirma a ce ka san wannan.
Ya ɗan lalle shi in yayi sa'a ya gane shi, to in bai gane tunda ya riga ya rikici tiraya mai gobe kiyama. Amma mu gobe kiyama ba ma tantama, ba ma inda inda, a tashe mu tare da Malam Zakzaki. Kar Allah ya raba mu da shi duniya da lahira, shine jagoran mu. Sai da kamar idin da yake magana akai wai ko shi yana zaɓe. Shin kafin yanzu sai da kamar iya rinka zaɓe me yayi? Yanzu ka tada mutum a gona yana ɗauri, sai ka ci kowa ga wani nan ma yana ɗauri, ka ba ka je gona ka ba kai ɗauri, me za ka ɗauro? Alhalin ba kai noman da wannan ya ba. Zaɓen da ake a Iran ai ba irin na Najeriya ba ne ba. Wannan 'yan takara ne aka tsaye da su, ba suka tsaya da kansu ba. Na farko ma kenan. Kuma su ba kuɗin su suke kashewa ba. A'a, gwamnati take ware kuɗi ta zaɓi da wa da waye ya cancanta a tsaye da su takara, a ba su amanar riƙon aikin wani ɓangarori na al'umma. Al'umma ita kuma a ciki sai ta duba ta gani, duk wanda ya ga sunansa ya fito 'yan takara bana wane da wane, zai ce kar Allah ya sa ya ci, kar Allah ya jarabe shi da wannan bala'i. In kuma ya jarabe shi, sai ya aiki tukuru, ya aiki tukuru wajen burge Allah Maɗaukakin sarki. Allah ne kawai a gabansa, ko baka lura ba, tukuru. Ka gani ko? To zaka haɗa mana da wannan wanda ya sun ci jirajirai sun sha jini, in ban da ɓatan kai na wannan kuna batun shirka, kuna mushrikai. Mutum yana cikin masai yana cewa wanda yake gefe wai ka taka kashi kaka zo kusa da shi, shi ba a masai yake tsumu tsumu, wai katako ba haya kaka zo kusa da shi zitiriya. To wannan in suka yi magana za ka gane ki da humai ne. To alhamdulillah ma gashi nan Allah ya bashi ma da 'yan siyasar. Yanzu sai mu gani. Yanzu ba gida gida suka ce ka a zaɓa ba, to yanzu mutum sai ci gidansu, an zaɓi gida gida mu gani yanda za a yi. Ko haka kawai mutanen da ciki ba wanda ya ce addini zai yi, amma sai ka ware gwaninka, ka mai da addini, ka mai da masallacinka, har gara ma abin da ya shafi a kantin 'yan rabano. Masallaci na wayannan 'yan ƙungiyar, kantin 'yan rabano ya fi shi tsarki. Saboda nan ai da sunan Allah suke wannan maganin, kuma su sai suke ce mana fa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Shirka ne ka zo masallaci ka kira sunan wai ga yana kiran Tinubu, ko baka lura ba, yana kiran duk wanda ya ga dama. Da yake shine ba mu sani ba ko akwai wanda aka yi wa togiya sun sa iya kiran wanda zai ga dama a masallaci. Ka gani? To mu tun farko ma ka ga mu yadda da wannan kalmar cewa wai ba a faɗin sunan wani ne a masallaci, ba haka ba ne. Masajid wannan guda bakwai da muke magana akai muna sujuda su ne masajid, ba masallatai ba. Kuma gashi nan ma an mana tarifi, masallaci sunansa musalla, masajid kuma gurin ɗora goshi ko abin da za a dafa a sujada, kuma guda bakwai ne masajid ɗin nan. Na Allah ne, ba a duka a gaida kowa da su sai Allah. To su wannan shirkan ma ban sani ba, gaisuwar baba sama ya ce haramun ce. Alhalin a cikin masajid ɗinka guda nawa ne nan ka duka za ka gaida baba da baba zai je ƙasa, nawa suke samu a ciki? To amma akwai inda ayar da Allah ta'ala yake cewa ɗin nan ka bauta mini ko kuma wa bil walidaini ihsana, iyaye su kuma a musu ihsani. Eh, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya riga ya hukunta, ka san qada'in ma ban san me yake nufi ba. Allah ya hukunta ka bauta kowa sai shi, iyayenka kuma ka kyautata musu, su ba bauta ake cewa ba. An lura? To amma mutanen nan duk gaba ɗaya sun yi batan kai, sun zama mushrikai, kuma suna faɗa da shirka. Mushrikai masu bautan wani ba Allah ba, amma kuma faɗa suke da shirka. Ka gani ko? Su je masallaci su tafi wajen zaɓe, alhalin zaɓen nan fita daga musulunci ne. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa, in kai itikadi da cewa, in dai kai itikadi irin itikadi yin izala, shirka ne da Allah madaukakin sarki. Ko kuma karatun ne ba sa yi, oho, sai ka rautu su ta bige bige su kafirce wajen su, ala yana cikin kafircin tsumu tsumu. Ko da yake daman hadisi manzo Allah ya ce kalmar kafirci in mutum ya cillata, to in ta je in bata dace ba za ta dawo. Inda ka san kuɗi ne a POS ko OVA, in ka cilla in bai je can ba, me ake sa tsammani? Yawwa, haka yake, zai yi ribas. To kar kuma kafirci ya kai kana cilla mutum in bata dace da shi ba, to OVA ɗinka za ta dawo. Oh, me dai ka je a ce tira me ake ne, ce wallahi dace yayi wancan ne mushriki, ashe shirka ma yake ta yi kai, ashe tun wai zaɓen nan ma ashe shirka ce, duk ba sani ba. Wani sai an dankara shi a kabari zai gane ashe shi katafaren kurmisheshen asur kuma mushriki ne, ga gemu ga dagaggen wando. To Allah ya sa su gane. To yana ta cin mutuncin bayan Allah har sai kamar iwa mai hannu ɗaya yake kiransa. Ko Wai mai hannu ɗaya, mai hannu ɗaya ma ya zaɓe, balle kai mai hannu biyu. Ai kai ya kamata ka zo kai zaɓe. To wannan ba sai mun masa rigima, bari mu bar shi da ubangijin kamar yi.
A karamakalla, ga sakamako na yanzu ran da aka faɗi sakamakon zaɓen nan, yara ne suka wo gango kuwa suna zagin wani, suna zagin.
Ko? Eh. Suna zagin uwarsa ko?
Ana kewa masallaci ana ɗawafi ana cinye.
Yawwa. Kaga uwa ake zagi. Ko? Ka san sai cikakke ake zagin ubansa. Uwa ake zagi. Uwarsa ake zagi. Kuma mai faɗa da irin wa'annan abubuwan daman ai sai irin su tirayam. To Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin su. Amma shi ma yanzu tirayam in ya ɗan tirayam ɗin ya dawo ga Allah. Ƙazantar ka ba tana nufin cewa dole ka zauna a gaba. An ka ga dama, in ya ga dama yana iya gyarawa. Ya zama mumini na ƙwarai ko da bai da uban. Allah yana karɓar ibadar shege. Dama dai in case in mutum ya fice wajen faɗa da 'ya'yan annabi, to manzo Allah ya ce mana ɗayan uku ne: shege ko ɗan banza ko shariku shaiɗan. Shege ko ɗan banza ko shariku shaiɗan. Maganin yana da faɗi. Ba zan fasara, amma shi Tirayim sai ya duba a ciki shi tunda ya yi fice wajen faɗa da 'ya'yan annabi. To ɗayan ukun nan ne shi dole. Ko dai shi shege ne, ko kuma ɗan banza ne, uwarsa gaula ce, firigit ce ta kowa da kowa, ko kuma shariku shaiɗan ne, da shaiɗan da babansa suka haɗu suka samar da shi. To ɗayan ukun nan dole haka zai haƙura ya ɗauka ko? To daɗa shi ne. Wa ya hasulu an yakuna wada'ul abin nan wajahi an ga wajen?
ويحتمل.
Wa ya tamilu kai afwa wa ya tamilu an yakuna wada'ul wajhi alal ardi, abin nan, menene aka ce mana Mubasharatan.
مباشرة.
Yace ya ɗauki cewa ɗora goshi akan ƙasa mubasharatan kai tsaye aka kace mana ko mana zani ko baba ne ya fasara mana da kai tsaye, kai tsaye shine mubashara, shine yake cewa ma'khudan haka ne, abin ɗauka ne shi fi haƙiƙatis sujud. A ce wannan shine haƙiƙanin sujuda, mutum ya sa goshi akan ƙasa mubashara, dukawa yayi ko kuma ɗago ƙasa yayi kai ta goshinsa, wannan shi ake kira da sujada. An lura? To shine sai yake ce mana haƙiƙata luga, amma a luga ka gani ko? Wa kazalika kuma inda ahalal urfi, haka nan kuma a wajen ma'abuta urfi, urfi a al'adance shi ma mutum ya sa goshi a ƙasa a ce cewa ne yayi sujada, ko ba sallah yake ba za a ce yayi sujada, ko dan kokowa aka kaya zaka ji an ce a wani an ci ƙasa, wani an yi sujada misali. To haka a urfi ma ya ce ana amfani da ita. Wa yadullu alaihi kuma ma rawahu al-Bukhari, abin da Bukhari ya rawaito yana nuni akan haka a juz'i na 5 shafi na 57 ne ko? Haka ne? Yawwa. Inda yake cewa qala, haka ne? Yace qara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an-najm, manzon Allah ya karanta suratul najmi, fasajada, sai ya sujjada. Nan a sallah ne ake nufi? Yawwa, kaga karatu ne manzon Allah yake na sura, ba wai ya tada sallah ba ne, ai haramun ne karanta ta a sallah a ruwa yayan annabi. To zai yiwu kakansu kuma ya karanta ta a sallah? A'a, ana zaune ne manzo Allah sai ya karanta suratul Najm, da aka zo wajen wannan sujuda din, kana daga cikin azaim, da aka zo wajen sujuda duk sai aka yi sujada, fa ma baqi ahadun illa sajada, ba wani ko ɗaya da ya saura face yayi sujada da manzo Allah ya zo wajen sujada, illa rajulun, sai wani mutum, ra'aituhu, sai na gan shi akhadha kaffan min hasa, sai na ga shi kuma ya ebo damƙi na ƙasa, ka gani ko? Sai mata me farafa'ahu fasajada alaihi. Duk manzo Allah ya karanta wannan aya ta sujada ta suratul Najm, kowa ya sujada sai mutum ɗaya magashi sai ya ebo ƙasa sai ya ɗago ta sai haka. An lura yana daga zaune ya ebo ƙasa sai ya sa goshinsa a kai, shi bai duka ya yi sujada ba. Fa sajada alaihi, ya sujada sa a haka, ka gani ko? Idh zahir, saboda a zahiri, idh zahiru minhu anna sujud, saboda a zahirin abu abin da ake nufi da sujada huwa al menene wuqu'u alal ardi, shine sakawa wuqu'u kamar aukuwa alal ardi akan ƙasa. An lura bime bi hay'atin khassa, da wata siffa ta musamman, mutum ya auku kan ƙasa da wata siffa ta musamman. Yanzu haka da ya ɗebo ai haka ya go shikenan ya wadata, kowa ya duka shi bai duka ba, ya ebo ƙasarsa ya sujada a kai. To shine yake cewa walidha qala ar-rajulu, haka ne? Dan haka nan ne shi wannan mutumin ya ce yakfini minhu, Ni haka ya isa, ba yana duka ba. An lura? Yakfini minhu. Shi da hakan kawai sai duk an yi da har da annabi ba ya duka. Amma ga wani nan ko bid'a ce ko me oho, amma dai ga an gaji kadai ya danko ƙasa, shi ya ce haka ma yayi sujada ba ya je haccan ƙasa ba. Ai ya kafi mina sujudi alhaqiqi, sujada ta haƙiƙa dai ai dai na yi haka ya ce. Ka gane ko? La annahu nafsuhu, ya ce shi ne ma haƙiƙanin nafsin sujada haka ake son sa. Walau kana sujudun kuma ala ghairal ardi, ko da sujadan nan kuma akan wani abu ne ba ƙasa ba, kafiyan wadda wannan abu ya ce kafiyan lima kana a takalluf, haka ne lazima, wadda za ta zama ta wadatar da takallufi wanda yake na lazimi, li imkanin sujuda alal sau, akan abin da ya shafi sujuda akan ƙasa. Fal asalu fi sujudi, ya ce asali akan sujada shine an yadda al insanu wajahu, mutum ya ɗora goshinsa alal ardi akan ƙasa, ala turabiha, kan ƙasar ta turbarta, wa ramliha ko rairayinta, wa hasaha ko tsakoyinta, wa hajaraha ko dutsanta, wa madariha ko hogga. An san hoge ai, shine madaru, hoge na ƙasa. A gani ba marmara, marmara tsakuwa ce take haɗuwa, to hoge shine madaru, kaman bululluka a faffasa su ba su gurguje ba, to shine ake cewa da madaru. Wana batiha ko kuma tsirran da suka fito daga ƙasa, amma tsirran gairil ma'akul wanda ba a ci, wala malbus ko ba a tufafi da ita, illa an ta'rida anawin ko tu'rida anawinu hukumar shari'i, sai dai idan wani unwani na hukunci na ashari'u, mahukunci shine Allah madaukakin sarki, in ya jaza masa ya sujada akan wa'annan abubuwan da aka kawo, shine ce to ya juzu sujuda ala siyab, sai ya zama ya halatta mutum ya sujada akan tufafi wa nahwa ko makamancin tufafi wanda aka ce ba a yi, kamar abin da ci ake yi ko tufafi ake da yi. Shine ce ka daruratil harri, kamar larura ta tsananin zafi, wal baradi ko tsananin sanyi, wal zuhami ko tsananin gosulo, runtsi, cunkoso, yawwa bari mu ce cunkoso, muzahama, wanda har a baya aka ce mana ya halasta in masallaci ya cunkoso da yawa, in ka zo sujada baka samu guri ba sai kugun dan uwanka doron bayan, sai haka suka ce a sunna, sai ka sujada a doron bayan dan uwanka wai ta yi haka aka ce dai haka dai a ruwaya sunna. Kuma za mu ya kawo mana ita nan gaba yi can baya an kawo mana a karatun baya da muka yi an faɗi kuma waye ya kawo wannan ruwaya. Sai ya ce wasa ya atil kalam, shi kenan ma ya ce mana da sannu magana za ta zo mana alaiha akan wannan magana da muka yi sujada a kunkurun dan uwanka, insha Allah, ya ce in Allah ta'ala ya so za mu kawo muku magana. Ya ce wa zalika nan huwa allazi itarafa bihi al fuqaha, wannan shine abin da fuqaha suka yi itirafi, kama menene takaddama, kamar yadda kaji ya gabata. Yanzu sai ya shiga mana hadisu tabridul hasa, nan za a shiga mu baibaito. Yace wai hasila an yakuna wada'ul wajhi ala al-ardi mubasharatan ma'khudhan fi haqiqati sujudi. Ya gani ko? Yace wa yahtamilu, za a iya ɗaukan cewa wada'ul wajhi, dora goshi, alal ardi akan ƙasa, mubashara kai tsaye, ma'khudhan shine abin roƙo, shine abin duba, fi haqiqati sujudi, a al'amarin cewa mutum yayin sujada in yi haka to dada yayi. Shine ya ce lugha a lugha wa kaza inda ahlul urfi, haka nan kuma a wajen ma'abuta al'ada, al'adance ma haka aka sani da sujada goshin mutum ya je ƙasa. Wa yadullu alaihi ma rawahu al-Bukhari, abin da Bukhari kuma ya rawaito yana nuni bisa haka, juz'i na 5 shafi na 50 da abin da ya shafi 7, inda yake cewa qala qara annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya karanta suratul najmi, fa sajada, sai ya sujada da ya zo wajen sujada, fa ma baqiya ahadun illa sajada, ba ɗaya da ya rage na wanda suke tare da annabi a lokacin da ya karanta najm din face ya yi sujada. Ka gani ko? Illa rajulun, sai mutum ɗaya, ra'aituhu, shi wannan mai kawarwa ya ce da ido na na gan shi, akaza kaffan min hasa, ya damƙo tafi guda na ƙasa, farafahu, ya ɗago shi sama, fasajada alaihi, ya sujuda akai. A nan gun akwai lamba ko ta uku ko? To shine ya ƙara kawo mana, ya ce raji il Bukhari aidan, ka je kai muraja a Bukhari juz'i na 5 shafi na 90 ne wannan ko na shahida ne? 96 ko? Shafi na 96. Wa sahihu Muslim, da sahihu Muslim juz'i na 1 shafi na 405 ko? Sai me kuma? Na wa Aba Dawud, yawwa, da sai da Musnad Abu Dawud juz'i na 2 shi kuma shafi na 59 ko? Sai kuma wa Darimi da kuma Musnad na Darimi, juz'i na 1, shafi na 342. Sai kuma Musnad Ahmad bin Hanbali, juz'i na 1, shi ma shafi na 388 zuwa na 401, duk zuwa na 400 kuma da 37, zuwa na 442 da 60 ko da 460, oh, na ƙarshe kenan ko? Eh, zuwa na 164. Duk gashi nan in mutum ya bi har ya zo nan gun zai karatuttukan suna ciki, za a buɗa masa bayani akai. To shine waccan lambar ita ce ta sako da mu ƙasa ko ta uku. Ce mana mun koma can ɓangaren ko ya ce idin zahir, domin id ɗin nan ita ma za mu ɗauke ta a matsayin ta isti'nafiya, domin a zahiri minhu, zahiri abin da ya shafi ita a sujud sujada, ya ce huwa alwuqu'u, mutum ya auku alal ardi akan ƙasa, ma'ana mutum ya sauka kan ƙasa, bi me bi hay'atin khassa, da wata siffa ta musamman. Ka gani ko? Walidha qala ar-rajulu, shi yasa wannan mutum ya ce ya kafi ni minhu, hakan ya ishe shi a matsayin sujada. Ai ya kafi min sujudil haqiqi, sujada da ta haƙiƙa ai ta yi. La annahu nafsu, domin ya ce ba haka ba, shi shine nafsin ita sujada, haka ka dora goshi, ka gani ko? Walau kana sujud, ko da kuma ita sujadar ta kasance ala ghairil ard, ko da ba akan ƙasa ba ne, kafiyan ta wadatar, lima kana, saboda abin da ya zamo na at-takallufi laziman, na takallufi lazimi, abin da ya zamo takallufi lazimi mutum yayi ruwa ta sha, li imkani sujudi, saboda tabbatuwan sujada ala thawbi akan ƙasa, amma inda larura da ta kawo ta ce ai ala thawbi akan tufafi, in larura ta kawo. Fal asalu, a asali, fi sujudi na sujada shine an yadda al insanu wajhahu, mutum ya dora goshinsa alal ardi akan ƙasa, ala turabiha kan ƙasan ne, auran waramliha ko rairayinta, wa hasaha ko tsakoyinta, wa hajaraha ko duwar watsinta, wa madariha ko hogga hoge, a wani batiha ko tsirranta, gairu ma'kulin, amma tsirran ba wanda ake ci ba, wala malbusun, ba kuma wanda ake tufafi da shi ba, illa an tu'rida anawinu hukumar shari'i, sai dai idan wani unwani na hukuncin mai shari'a. Mai shari'an nan Allah ne ko mujtahidi? An lura masanin hukuncin shari'a, in mujtahidi ya fidda fatawa nan ya wakilci Allah, shi ash-shari'u din, amma da hakikanin ash-shari'u Allah ta'ala ake nufi. To amma kaga ana ba isti'ara a baiwa abin da ya shafi marja'i, ba ana cewa inna lillahi ba inna me a'a. To me yasa shi aka kuma ce mara marja'i har wala? Eh, a cikin hukunce hukuncen mu ba inna li Imamu wa inna ilaihi raji'una, amma a ɓangaren me neman hukunci to marja'i kenan. To saboda haka shari'u marja'i yana ɗauka, Allah yana ɗauka a matsayin isti'ara na marja'i, shi kuma Allah haƙiƙiya. To daɗa Allah ta'ala ya ƙara mana ganiya ko? To shine sai me na ɗauka gaura kai Na fiha yawa.
Fiha yajuzu.
To shine yake cewa shari'u fiha, to hukuncin anawinu na hukumar shari'u fiha, wani unwani na hukuncin mai shari'a a cikinta, Allah yake ko marja'i, ya ce bi jawazi sujudi ala thiyabi, ta ɓangaren in ya ce ya halarta a sujada akan tufafi, wani hawa ko wani tufafi. Wani tufafin nan ko shine abin da ya shafi wa'ancan abubuwan da aka ce ba a yi na ci ko na shikenan ma tufafin da ta shigo. Shine ya ce ka daruratul harri, kaman ma larura ta tsananin zafi, wal baradi ko tsananin sanyi, wal zahami ko rintsi, bari mu ce rintsi, wa sayatul kalamu alaiha, da sannu magana za ta zo akan wannan ɓangaren a yi mana filla filla da ita insha Allah ta'ala, in Allah madaukin sarki ya amince mana mun je wajen. Wa zalika huwa alladhi i'tarafa bihi al-fuqaha, wannan shine abin da malaman fiqh suka yi i'tirafi akai. I'tirafi shine kamar a ce su haɗa baki su fidda magana akai, suka yi matsaya kenan, bari mu ce suka yi matsaya ma taqaddama, wannan abubuwan da ya gabata ɗin nan shine abin da malaman fiqh suka yi matsaya akai. To nan zamiya da zango, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a hadisin tabridul hasa ko. To daɗa wannan shine insha Allah.